Yau 25 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 13 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sai ku gyara zama domin jin takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sunana Yahaya Mai Lafiya. Legas ne birni na 19 mafi daɗin ziyarta a faɗin duniya. Kamfanin Time Out da ke lura da ƙididdigar daɗin zama a biranen duniya ya ce birnin Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya ne birni na 19 mafi daɗin ziyarta a duniya. Kamfanin ya wallafa jadawalin birane guda 50 da ya ce sun fi daɗin zama. Daga ciki fiye da birane guda 20,000 da ya gudanar da bincike a kansu a faɗin duniya. Birnin New York na Amurka ya kasance birni na farko mafi daɗin ziyarta a duniya, daga nan sai birnin Cape Town na Afirka ta Kudu a matsayi na biyu da birnin Berlin na Jamus a matsayi cikin birane 50 na duniya. Kamfanin ya yi amfani da wasu ƙa'idoji wajen fitar da jadawalin, inda suka haɗar da ingancin abinci da kuma sauƙin al'adu da rayuwa cikin dare da aka yi a birnin. Sauran ƙa'idojin su ne yadda mazauna biranen ke ji da shi da irin manyan mutanen da ke rayuwa a birnin da wuraren shaƙatawa da na tarihi da sauran abubuwa. Kamfanin ya ce Legas ne birni ne da kowa zai iya ziyarta, da wanda ya saba rayuwa a tsibiri da wanda ya saba rayuwa a kan tudu. Kowa zai ji daɗin birnin Legas, wanda shi ne birnin da ya fi kowanne mutane a nahiyar Afirka. Biranen London da Madrid sun kasance a matsayi na huɗu da na biyar, sai birnin Mexico City da Liverpool da kuma Tokyo da Rome da kuma Porto ke biye musu. A jamhuriyar Nijar kuwa, Nijar ta tattaunawar da aka shirya yi tsakanin hukumomin mulkin sojin ƙasar da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS ta ciri tuta. Hukumomin ƙasar sun ɗora alhakin hakan kan ƙungiyar ta ECOWAS, wadda jagorancin mulkin sojin suka ce ta ƙi amsa goron gayyatar. Yayin wani taron manema labarai da ya kira a fadar Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana abin da ECOWAS ta yi a matsayin rashin adalci. To duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara zuwa gobe da safe idan Allah kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.